Barkan mu sai kasancewa cikin wannan channel ne albarka. Yan uwa, kamar yadda kuke gani, a yau za ku ga na fito a bidiyo, duk da ba na sa fito a bidiyo mai. So yan uwa, yau na kawo muku wani coins ne wanda dan uwa ya kamata ka mallaki wannan coins, wanda wannan coins ne da kuɗi kalilan zaka samu coins ne mai tarin yawa, wanda kuma ina tabbatar maka wannan coins ana gab da yin launch ɗin shi, wanda kuma dan uwa ya ƙara gaya ma wannan coins ne wanda bai da yawa, wanda na wurin akalla society na mutum idan zai sai coins, mutum yana duba abu ne. Na farko shine mutum yana duba me total supply na coins, wato me yawan coins. Na biyu kuma shine mutum yana duba me KYC ɗin coins. Kowa ya san KYC, yawanci KYC shine yake taimaka ma coins domin a coins ya tashi. Su dan wannan coins an to mai da abubuwa kala kala wanda su ne za su yi sauri su daga wannan coins, wanda dan uwa ya ci baka ba taɓa ma yin wani cryptocurrency ba wanda ya kai wannan gaskiya, wanda ya kai wannan KYC da wasu abubuwa wanda su daga coins, wanda su kansu tura sun dindina wannan coins din, domin wannan coins ne gaskiya mai kyau wanda ba taɓa yin kalan KYC gaskiya mai kyan wannan coins ba. So yan uwa, in Allah ya yarda zan shiga cikin bidiyon mu domin dan maka takaitaccen bayani akan wannan coins, domin dan uwa ya kamata ka mallaki wannan coins a inda muke matakin pre-sale. Yanzu wannan coins ana matakin pre-sale. Yan uwa, kamata idan dai duk wani wanda yake cryptocurrency, idan mutum yana so ya mallaki coins da yawa, mutum yana mallakar shi ne a lokacin da ake pre-sale. A lokacin da ake pre-sale ne zaka sa kuɗi kalilan ka samu coins da yawa. So yan uwa, wannan coins a inda nake baka magana yanzu ana pre-sale ne, kuma halin da muke ciki an kusa gama pre-sale. Dan uwa, ina baka shawara idan kallon wannan bidiyon ka tsaya kalle shi daga farko har ƙarshe, domin na tabbatar wannan bidiyon sosai zai amfane ka. Kar ka bari kuma sai an gama pre-sale ka zo coins ɗin a yanzu da ake pre-sale ne kun ka sai kalan guda 100,000, 200,000, ka dawo kana siyan guda 500,000 ko 200,000. Shi yasa na muku wannan bidiyon, domin akwai coins da dama wanda a lokacin da na muku bidiyo akan su lokacin an gama pre-sale. Idan ba ku manta ba, ɗan uwa, Smart Key, a lokacin da muku bidiyo akan Smart Key, a lokacin an gama pre-sale din Smart Key, wato a lokacin Smart Key ma yana cikin Uniswap ne Smart Key, wanda a lokacin ina ganin mun siye shi ne a kimanin naira 50 50 a lokacin an gama pre-sale. Kuma a lokacin da ake pre-sale, Smart Key an sai da shi har naira 2, naira 1, naira 5 5, haka aka sai da Smart Key. So kuma a lokacin da muku bidiyo ina ganin Smart Key yana kimanin naira 50 50 ne. Su ɗan in Allah da wannan coins ɗin ka tsaya kalle shi, domin na tabbatar za ka amfana sosai sosai da wannan coins, wanda wannan coins muna tunanin a cikin April ne za a yi launch ɗin wannan coins, wanda kuma ina tunanin za a yi launch ɗin shi ne a dala 1. Wanda waya ka samu ka mallaki coins nan kula guda 10,000, 20,000, ka samu ka mallake shi, za ka samu kuɗi da yawa. Wanda yanzu a halin da muke ciki ana pre-sale round 2 ne, wanda idan kana da Ethereum wanda ya kai 0.02, kimanin 20,000 kenan, ina ganin a yau zaka samu wannan coins ɗin kimanin 10,000. So kuma dan waya ka bari a gama pre-sale, to wannan coins da zaka same shi a 20,000 a yanzu, wanda zaka samu coins kimanin 10,000, to idan aka gama pre-sale da 20,000 ɗinka, ina ganin ba zai wuce ka samu coins kimanin guda 500 ba. Shi yasa na ga ya kamata ka samu ka mallaki wannan coins, don wannan coins muna gab da a daina pre-sale ɗin wannan coins. Wannan coins ɗin, ɗan uwa, mai matuƙar amfani, wanda in Allah ya da yanzu dan muku bayani akan wasu abu wanda nake tunanin za su ɗaga wannan coins ɗin sosai sosai. Wanda uwa, wannan coins an sa mai abu ne mai ƙarfi, wanda uwa idan ka duba ga akwai coins ɗin za a coins ya yi sama, coins ya kai wajen dala 50, amma da yake coins ɗin kai sosai shi da kuma mutane ma ba su cika son coins ɗin ba, za a coins ya dawo ya sako dala 1. So wannan coins ɗin shi tun kafin ma a yi shi ma, tun kafin ma a yi launch ɗin shi ma, an riga an mai shiri ne wanda in Allah ya da idan coins ne ya tafi babu magana sama. Wannan coins ya bambanta da duk wani cryptocurrency wanda ka sani. Mu cryptocurrency suna tashi ne sakamakon kawai bayan an sayar da ake, sakamakon siya da siyar wanda ake so. Shi kuma wannan coins an mai tsari ne daban, wanda ko an siya ko ba a siya ba, to wa'annan tsarin da aka mai guda biyar, in Allah ya da wannan coins zai tashi sosai sosai. So dan uwa, kamar tare ka danna mana alamar subscribe a wannan bidiyon kuma kamar like. Kuma dan uwa, ina ƙara baka shawara ka tsaya kalla wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe. Duk da yanzu wannan bidiyon zamu dan muku dan takaitaccen bayani akan wannan coins, wanda in Allah za ku samu complete bayani a cikin Telegram ɗin. Duk wanda bai samu ya shiga cikin Telegram ɗin ba, to insha Allah za mu yi maka link ɗin Telegram ɗin ma a ƙasan description. In Allah da idan ka duba za ka samu cikakken bayani akan wannan coins. Dan uwa, ina baka shawara ka samu kalla wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, domin wannan coins ne wanda Dan uwa, a yanzu na san ka shirya domin ka ji wannan wani coins. So wannan ba kowane coins bane illa Classic Coin. Classic Coin coins ne matuƙar kyau, wanda gaba ɗaya total supply na coins nan 1 billion ne, wanda kuma wannan coins an mai shiri ne mai kyau, wanda in Allah da idan wannan coins ya tashi ba maganar dawowa. Wanda a yanzu halin da muke ciki yanzu wannan coins ana pre-sale ne. Kowa ya sani, duk wani wanda yake son cryptocurrency, a lokacin da ake samun cryptocurrency mai arha shine a lokacin da ake pre-sale. Idan aka bari aka gama pre-sale aka shiga ICO, so a lokacin ne coins za a mai asalin price shi, wanda a lokacin idan 50 50 aka same sai ya kaje ka sayi wannan coins. Wanda a yanzu dan uwa, kuɗin da kake da shi 0.02 Ethereum, za ka samu wannan coins ɗin kimanin 10,000 kenan, wanda ina ganin kenan 0.02 Ethereum a yanzu ina ganin yana kimanin 20,000. Wato a 20,000 kenan za ka samu wannan coins ɗin kimanin 10,000 a yanzu. Wannan waya ka bari wannan coins ya shiga cikin ICO, to wannan coins ɗin duk guda ɗaya sai ka siya shi a 0.075 dala. 0.075 dala yanzu a yanzu kenan wannan coins yana kimanin, idan aka sa shi a 0.075 Dollar yana kimanin naira 35 kenan haka sai duk guda ɗaya. So kaga yanzu kenan a yanzu da ake ICO, a yanzu da ake pre-sale round 2, yanzu da ake pre-sale round 2 nan, da naira 20,000 za ka iya samun coins na guda 10,000. Wanda ya kamata ka samu ka mallaki wannan coins da yawa. Akwai coins da dama wanda aka yi su kalan sai Smart Key, sai Space. Na san kuma dai kuna ganin su, kuna ganin yadda coins ɗin suka zo, su ma yawan ba su da wani yawa coins, kuma kuna ganin yadda suka zo suka daga. So shi yasa na ga ya dace na ma muku wannan bidiyon domin ka samu ka mallaki wannan coins. Kuma wannan coins ɗin akwai hanyoyi guda biyar wanda insha Allah hanyoyi guda biyar ɗin shine zai daga wannan coins, wanda a cikin shi akwai CoinTube. So akwai CoinTube, sannan kuma akwai Coin Art, sannan kuma akwai Classic Wallet, sannan kuma akwai Class 5 TV, sannan kuma akwai Classic Cinema. Wayannan abubuwan guda biyar da na karanta uku, wanda su ne wanda ɗan coins ɗin. Akwai coins da dama wanda coin ya kai kimanin wajen dala 50, coins ya fara tashi tun daga dala 1 ya kai kimanin wajen dala 50, kuma za a coins ya zo ya sako, saboda coins ɗin tun asali dama ba a mai wani shiri mani. Wanda wannan coins nan ya ce muku shine coins na farko ma a duniya wanda aka mai kalan wannan shirin, wanda in Allah ya da wannan coins shi tun kafin ma sa shi a kasuwa ana tunanin zai fitar da wani babban price ma kafin ma a yi launching din shi. Wanda kuma wannan coins in Allah da za a launching wannan coins ne a ran kalan April haka za a launching din wannan coins, wanda kuma insha Allah idan za a launching wannan coins, in Allah da muna tunanin za a launch, idan da ba a launching shi akan dala 1 ba, so in Allah da za a launching shi akan kila naira 50 ko a sorry 150 ko kuma 200 haka a inda za a launching wannan coins. Wanda shi sa na ga ya dace ka samu kamar wannan coins, domin gaskiya wannan coins ne wanda yana da matuƙar kyau, coins ne wanda an mai su da kyau, wannan coins ne wanda an mai shi da kyau. Wanda idan ba kuma ta na dan gaya muku wasu abubuwa guda biyar wanda aka wannan coins. Wanda na farkon ce muku akwai CoinTube. Don wa CoinTube yanzu ka kamar kai yanzu da ka shigo YouTube kana kallon bidiyo, ka yanzu ba komai kake samu ba sai dai mun wani abu kaɗan tare da shi, kaga mu ne kawai muke samu wani abu. So kaga yanzu CoinTube, a CoinTube shine yanzu idan suka gama gyara komai suka yi platform din suka yanzu platform din ma da an yi create din su. A CoinTube shine yanzu kai ma idan ka je ka samu coins ɗin na Classic, za ka ja ka ɗauka bidiyo ka je ka sa a Classic, wanda kai a nan YouTube ina tunanin kafin a fara biyan ka sai ka haɗa subscribers 1,000, sannan kuma sai ka haɗa wancan hours kenan kimanin 4,000. So wanda idan ka sai ka samu kamar da wannan coins, idan ka je ka ɗaura bidiyo za a biya ka da coins ne. Kuma wanda shi ma ya je kalla wannan bidiyon, shi ma kuma za a biya shi da coins, wanda ka kai da ka ɗaura zai samu, kuma shi ma da ya kalla ya samu. Wanda kuma akwai na biyu wanda cewa Coin Art. Shi kuma Coin Art kowa ya sani yanzu, duk wani YouTuber ya sani idan da kana da YouTube, kafin ma ko da ce a YouTube ka kai matakin da za a fara biyan ka, dole sai ka je ka rajista da Google AdSense. Kowa ya sani Google AdSense shine wanda suke so talla. To shi wannan Coin Ads ɗin nan shine yanda duk wani wanda zai fara talla a kan wannan Classic Coin nan, dole idan ya so tallan shi da zai zo Coin Ads ne domin ya fara tallan shi. Idan ya fara shi kuma shi ne za a dinga sa maka kuma kana abin wanda wannan abin Allah ya idan mutane suka fara shiga, na san wannan coins idan kowa ya ga an fara kalan wannan na advertising din, in Allah ya da mutane da dama kowa da kowa zai shiga, domin kowa ya ga ya samu ya mallaki wannan coins, shi ma ya dan fara zuwa yana ɗaura bidiyon shi ko kuma yana wasu abubuwan shi na sinima da sauransu, mutum yana benefiting sosai sosai. Don washi sana ga ya dace ka samu ka mallaki wannan coins, domin ka kamar wannan damar ta wuce ka a damar nan da ake pre-sale. A wannan damar da ake pre-sale a shine zaka samu ka mallaki coins ne da yawa. Amma idan ka bari a gama pre-sale wannan coins ne shiga ICO, so ina ganin coins ɗin duk guda ɗaya sai ka siye shi a kimanin naira 30 30. Shi sa na ga ya dace na muku wannan bidiyon dan uwa ka samu ka hanzar zaka da wannan bidiyon, domin a da muke cikin da ana ta siyan coins ɗin. Kuma ka sani wannan total supply in coins ɗin wannan 1 billion ɗin, kakkai tunanin wai duka 1 billion ɗin za a siya coins ɗin. A'a, wannan kamfanin na coins ɗin akwai iya adadin da suka ware na wannan coins ɗin. Kafin da zarar ya kai adadin, to in Allah da sai dai a cikin kasuwa ne ya kaje ka sayi wannan coins. So shi sa na ga ya dace ka je ka samu ka sayi wannan coins a pre-sale. Kuma in Allah da akwai bayanai sosai wanda in Allah da ba zai wani muku bayani ba, saboda wannan bidiyon ba ma so mu ja shi sai za ku samu link in Telegram channel din ma kasan bidiyon na kasan description. Wanda suke cikin Telegram channel din mun Allah da nasu zuwa an tuba da za su ga wasu bayanai wanda in Allah da zai karanta wasu. Idan kuma baka ciki, zan iya baka link yanda zaka je zaka samu zaka shiga zaka je. Akwai bayanai sosai wanda tabbatar idan ka samu ka ji bayanan, in Allah da na san zaka samu zaka mallaki wannan coins. Wannan coins ne dan uwa mai kyau wanda ya kamata ka samu ka mallaki wannan coins. So anan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Kar ka manta dan uwa, akwai coins da dama wanda aka yi suka wani guda biyu. Kaga akwai Space, akwai kuma Smart Key. Kuna ganin yadda Space da Smart Key suka zo su ma total supply is 1 billion, wanda ba ina ganin cases din shi ma bai kyau bai a cases din su ma duka ma ba ma su kai wa'annan ba. Kuma kana ganin yadda suka zama su. Kuma wannan coins din ina tabbatar maka idan ka samu kuma da wannan coins za ka samu kuɗi sosai sosai da shi. So anan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Assalamu alaikum, sai ma a ɗaya bidiyo na gaba.